Na AWS. Asusun baccin mun ga yadda ake buɗe free tier account ɗin. Za mu shiga mu ga services ɗin da ke ciki. A baya mun ga infrastructure ɗinsu, wato abin da suke badawa, infrastructure as a service. Yau za mu ga platform ɗinsu as a service yadda yake. So za mu shiga kai sign in, tunda yanzu kana da account da su. In ka danna sign in, zai taking ɗinka inda za ka sa email ɗinka da ka buɗe free tier account, sannan sai ka saka password naka da ka sa. So kun ga akwai abu na kira root user, akwai IAM user, wannan any other user ne baccin root user. Duk za mu zo mu bayanin su akan nan gaba. So za ka zaɓa root user, sai ka zo ka sa email ɗinka da ka buɗe da shi. So email ɗina gashi nan, na saka email ɗina da shi na buɗe account da, sai in danna next. In ka danna next, zai kai ka inda za ka saka password naka. So sai ka sa password naka gashi, sai ka shiga, sai ka sign in. So wannan shi zai kai ka cikin asusunka na AWS, wato free tier account, wanda muka ce za ka samu kayayyaki kusan 60 wanda za ka iya amfani da su ka gwada ka amfani da shi. So wannan kenan. So wannan shine console namu. Kun ga sun ce AWS Management Console. A nan console ɗin nan ne kake amfani da abin da za ka yi amfani. So wannan shine AWS Management Console ɗin. Console ɗin ake magana, kun gan shi nan. So a cikin console akwai fanni da yawa. Akwai inda ke services, nan ne za mu ga services ɗin. In ka danna kan shi, za ka ga services da kake. In ka rufe shi, nan ne za ka gani. Akwai resource groups, nan ne inda resource ɗin suke, za ka iya grouping ɗin su based on abin da za mu gani nan gaba. So nan sama akwai user account ɗin naka kai da ka shiga, da kai login da shi, za ga information ɗinka. Sannan nan kuma regions ɗinmu ne. So nan is very important. Kun ga default region ɗin suka kai ne Ohio ne. Ya danganta da kai da ka buɗe account ɗinka ko kuma region ɗin da za ka yi. So kowane region, mun ga muku region is kaman gari ne ko ƙasa ce. Ƙasar nan kuma tana da availability zone ƙaranci uku ko sama da haka. Mun ga har masu guda shidda a availability zone ko kuma data centers kenan a cikin regions ɗin. So kun ga akwai North Virginia, akwai Ohio, kun ga akwai su California, su Oregon, suna da yawa, su Hong Kong. So a nan ne za mu ga na wanda su zo very soon na irin na Cape Town, wato South Africa. Kun ga still is not available. So kun ga gashi nan South America, Middle East, Bahrain. Kun ga they are even in Middle East. So ga na Europe ɗinsu, ga Asia, right? They are everywhere. So they are coming to Africa, they are opening Africa very soon. So kun ga wannan su ne regions ɗin. So abin da za mu fahimta cikin regions, idan ka zaɓi region, kowane region yana nashi services ɗin. So wani region ɗin na da wasu services ɗin da wasu baya da shi. So kamar yanzu US East ko kuma mu je North Virginia, which is one of the best regions ɗin da su a duniya. In ka selecting ɗin shi, so za mu ga services ɗin da ake akwai. So wani services ɗin, kamar yanzu muka je Bahrain, kun ga sabon region ne wanda ba dole ba ne ya samu services ɗin da duka ke akwai a AWS. So services ɗin yadda suke kenan, regional based services ne. Wasu services ɗin akwai, wani region ɗin akwai service, wani region ɗin babu wani service ɗin. So idan muna so mu ga services ɗin, sai mu danna nan services, ko kuma ka zo nan wajen kai typing, kai searching for services ɗin da kake so, ko kuma ka ga recent services ɗin da ka zo, ko kuma ka danna na all services, za ka ga services ɗin sun fito ma. In kai scrolling down, za ka ga duka services ɗin. So kun ga na all services da muna da compute, an yi grouping ɗin su nan: compute services, blockchain, satellite, quantum technology, this is very important, security, identity and compliance. Kun gan su nan. Akwai container services, management and governance, storage services, right, database services, cost management, mobile, augmented reality versus and virtual reality, media services, right? Kowane services na wajen za mu shige su mu ga yadda suke. Ga machine learning services su, they are grouped. Network services na su VPC suke, customer engagement, business applications. So they have over 170 different services: Internet of Things, analytics, custom robotics, right, developer tools. So you see game development, suna da services da yawa. So wanda services din, idan ina wani region, right, ba dole ba ne in same su duka a ko ina.
Wani region ɗin za ku ga akwai su, wani region ɗin wani service ɗin babu shi. So you have to take note of this, is very important, especially idan kana deploying services ɗin da kake so kai shi wani waje, ya kamata ka san region ɗin da ke da wani services ɗin. So wannan region ɗin ba dole ya samu kowanne services ɗin da muke so ba. So idan ka zo kuma ta nan wajen, za ka iya searching for services ɗin nan da muka yi bayani. So kamar alal misali, na buɗe services ɗin nan wajen, na zo na wajen, kamar yanzu wannan under compute, bari mu ɗauke su muna magana kan su ɗaya cikin su ko kuma biyu yadda ya samu, ba dole mu yi magana duka ba. Kun ga yanzu wannan EC2 ne, shine Elastic Cloud Compute. Shi wannan computer ce nan ne, kamar yanzu ina so in samu Windows computer akan cloud, ina so a aje ta nan, ko kuma in samu Linux computer. So wannan shine service ɗin da zai bani daman nan. Ga su Lambda function nan wajen, ana magana serverless function ɗinsu, su ne suke ba da dama in iya rubuta algorithm in tura a cikin Lambda lokacin da ake buƙatar shi ya running, ba sai na kunna computer ba in sa code ina ciki taimar running. So shine without server suke badawa, za ka iya samu aikinka. Akwai yanzu under storage muna S3, Simple Storage System. Shi kamar yadda muka ce object based storage ne, wato waje ne da ake aje abu wanda za ka iya aje abin da ba za a iya running ɗin shi ba, sai dai aje. Kaman yanzu kana iya aje files naka ana ciki. Ka wani Elastic File System, ita Elastic EFS, shi kamar yanzu a nutshell, kamar a ce ma kana da server guda 10, so kana so ka ajiye su musu database alal misali, ko kuma ka ajiye musu wani file inda duka su suke so. So wannan file ɗin duka guda 10 ba za ka ajiye cikin guda ɗaya, cikin guda tara ba za su same shi ba. So in kana so ka ajiye shi waje guda ɗaya sai ya zama centralized, shine ake sa shi cikin EFS, Elastic File System. Elastic File System ɗin yana elastic, yana buɗawa. So ga su Glacier nan, yana da very important, za mu ɗauke su guda ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Shine wajen archives ne. Akwai wajaje da kamar yanzu ga database. So under database ɗin muna da relational database system, shi unstructured database ke cikinsa. So akwai a lot of database systems kamar da muke gani a cikinsa. Ina ɗan scrolling, muna da other services, ga migration services ɗinmu ko transfer. Akwai su Snowball. Snowball is very important. Kamar yanzu kuna da existing infrastructure, kana so kai moving into cloud, so za ku using Snowball ku copy abun naku, za su ba ku katon box ne wanda za ka iya jona in shi a data center ka copy abu, sannan sai kai musu shipping data in ka sa cikin AWS, maybe cikin S3, a ajiye ma kayayyakin daga nan ka ɗauka. Ga kayayyaki dai nan da yawa. Sannan kuma ga under networking. Under networking muna da kamar VPC, wannan virtual private cloud ne. Wannan shine kamar a ce ma za ka samu virtual area network ɗinka ka sa su into cikin cloud, ko kuma a ce za ka iya samun local area network ɗinka, ka samu public network ɗinka da shi ke baka dama ka yi abu. Ga su Cloud Front, wannan su ne ke taimakon mu yi amfani da wa'annan point of presence ɗin da muke magana can baya, edge locations ɗinmu. Ga wannan za mu iya sa abu kusa da user. Mun ga yanzu kamar yanzu nan muna using North Virginia. In na sa abu a cikin North Virginia, wanda ke Najeriya, abu da zai ɗauko in saba tana cikin North Virginia zai ɗauki nisa mai yawa. So kila akwai edge location ko kuma point of presence nan kusa a Africa. So haka ba sai na je North Virginia ba, sai a je Africa kusa da ni. To shine Cloud Front, right? Akwai Route 53. Route 53 shine ke bamu dama mu iya managing din domain names din mu, mu iya sa ma sabon mu kamar yanzu domain name www maybe kimiyya a hausa.com, right? So wannan shi ke bamu dama mu iya wannan abin, ko kuma mu iya directing din abu mu yadda muke so dai. So akwai dai aiki dai da yawa. Ga developer tools na waje na masu writing code, right? Za su iya amfani da shi sai iya building code ɗinsu a saman AWS cloud. Ga wajen robotics, ga wajen customer engagement, IQ, right? Support, ga sunan dai a lot of services. In muka je sama, ga wajen blockchain, right? Ga wajen analytics, su Athena, right? Wannan is very important, suke ba mu dama mu iya querying in kamar yanzu S3, wajen da ake ajiye abu raw data ce, amma zai ba mu dama mu iya querying in shi mai SQL query or something like that. So ga su QuickSight, ga su Kinesis. Idan kamar yanzu kana amfani da IoT alal misali, ko kuma kana streaming a lot of data into the cloud, Ita wannan za ta iya amsa su, suna da yawa. Akwai Kinesis Firehose, Kinesis Data Stream, akwai a lot of Kinesis na wanda za mu gani nan gaba. Sannan akwai a lot of services, data pipeline, EMR, right, Elastic Map Reduce. Wannan irin masu magana big data. So ga kayayyakin services ɗin su nan wajen, right? QuickSight suke bamu, kamar yanzu kana a lot of data in SQL ko kuma wani CSV format, maybe I don't any different format, za ka iya visualizing into camera ta into graph. So wannan this QuickSight helps in doing that. Na AWS Glue, ga su Lake, ga su Formation. So under security muna da su IAM, Identity Access Management. Wannan shi ma shine zai bamu dama mu iya creating users, mu iya creating roles, groups and so many services inda users ɗin mu za su yi, mu ba su iya service level of access ɗin su. Ga su Cognito na masu app developers. App developers, ga Cognito na ku, za ku iya manage in users ɗin ku even if they reach 1 million users, 2 million users. Ga irin da su iya, za a iya sa musu su iya creating account, a iya ajiye musu account nasu a ciki, ko kuma su iya zama account, federated account ne wanda su iya authenticating su maybe from other services kamar Facebook. Domin za ku iya shiga wani website ku ga suna cewa sai ka sa ka register ko kuma ka iya hada da Facebook. Duk Cognito ke ba da irin wannan services din. Akwai a lot of services in wajen governance ɗin nan ne. Akwai wasu CloudTrail, Cloud Formation. CloudTrail shine zai sa ka gani kai as kana managing din cloud ɗinka, duk wani users ɗinka sama me suke yi, me amfanin, me matakin da ake samu, me aka canza, mene kamar logs ɗinka. All these things are been monitored with the help of this CloudWatch. Ga su nan duk su amfanin su na monitoring ne da management. Su Cloud Formation, musamman wannan auto scaling ɗin. Wannan AWS auto scaling is very important. Alal misali, kana da server guda ɗaya, sai abin ya mata yawa, right? To shi auto scaling shi zai sa ma server nan ta ƙara buɗe ma wata, ko kuma cloud ya ƙara buɗe ma wata server domin a iya handling ɗin wannan request ɗin. Idan kuma ya cika, a ƙara buɗe ma wani. Idan kuma ya rage, a kashe wata server ɗin, a rage ma server su zama biyu wanda su iya handling request ɗin users ɗinka. Auto scaling ɗin nan kenan. Akwai a lot of services wanda kusan duk wata AWS sai sun saki sabon services. Na ɗan dawo na sama, akwai na Internet of Things, IoT. One is very important. Za mu having class nashi musamman nashi insha Allah. Kamar yanzu IoT ko nan ta ce za kun ga IoT, muna da edge, muna da gateways, muna da devices ɗin mu everywhere. Su wannan ke sa mu iya connecting in each and every device to the cloud. Sannan in ga tura mana data ɗin mu, maybe mu using Kinesis mu iya collecting data ɗin mu, a streaming ita, a sata cikin S3. Ya danganta, kun ga kowane services suna connecting with each other. Kamar yanzu Greengrass, edge computing. Kuna jin magana, ana magana edge computing. Akwai abubuwan da yanzu ba sai an turo kan cloud ba sannan a processing ɗinsu. Su IoT edge devices ɗin za su iya processing ɗinsu a can ƙasa. Idan abin ya wanda ya za a yi ne ƙanana, sai su yi ɗan tsakaninsu. To the help of this Greengrass zai iya ba da wannan damar. Sannan akwai a lot of services. Akwai container services, abin da ke tashi yanzu, right? Container services, kamar yanzu muka san a normal bare metal computer muna da virtual machine. So the latest technology su ne irin su Kubernetes ɗin nan. Wannan su ne kamar yanzu exactly same thing container services da suke ba da sa dama mu iya sa services ɗin. Kun ga suna da Elastic Kubernetes services wanda ta iya ma managing in Kubernetes ɗinka. So wannan kenan. Sannan wajen mobile, ga sunan Amplify. Wannan shi zai taimaka maka iya building code, maybe using React ko React Native, ka iya deploying issue cikin ɗan ƙaramin lokaci, wanda ka iya kira abu kai pushing issue ko kai popping issue nan da nan. Za ka iya hosting in mobile app ɗinka into the cloud with the help of just some very, very basic SDKs. Under media muna da services inda kamar yanzu masu yin fina-finai za su iya amfani da su. Kamar yanzu akwai Elastic Transcoder. This is very important. Za ku iya lura ku ga wani bidiyo ne, amma idan ka shiga da iPad, size ɗin bidiyon daban. Idan ka shiga da mobile phone ɗinka, size ɗin bidiyon daban. Idan ka shiga da iPhone, bidiyon format ɗin shi daban in take buɗewa iPhone. Idan ka shiga da Android, format ɗin take buɗe ba irin na iPhone ba ne ba. Idan ka shiga da any device, za ka samu bidiyon nan yana buɗe ma lafiya lau. So shi ne amfanin wannan Elastic Transcoder, za ta iya canza ma format ɗin videos ɗin different based on your device and without you even knowing. So wannan transcoder kenan. Akwai Kinesis Video Stream, akwai a lot of things. Idan kana so kai media live inda za ka iya watching videos live streaming da su. Akwai na video on demand as well.
So akwai a lot of services wanda za ka iya enabling a nan sama. So under machine learning muna da SageMaker. SageMaker ita ce wajen da za ta baka dama ka iya building din kamar yanzu da kusa Anaconda da yadda take yi wajen machine learning. Za ka iya building din model, ko kuma ka ɗauki data ɗinka ka yi refining ɗinta, ka yi training ɗin model ɗinka, ka building with model, sannan kuma ka iya coming with better model, ka analyzing model ɗinka with the help of this SageMaker. So akwai a lot of things under machine learning wanda za mu gani. A lot of things akwai, kamar yanzu transcoder, recognition nan, ga su Polly, right? Ga su Lex. Lex da shi ake creating din bot wanda za ku ga machine ne, in kamar kana chatting da machine, ba sai da mutum da mutum ba ma ka gane ba mutum bane ke baka amsa. In ka tambaye shi abu, ya maido ma amsa, ko na text ko on voice. So amfanin su Lex kenan. So akwai wanda su kuma kaga transcribe, ga su translate, ga su DeepLens. Akwai wanda annan machine learning services ne wanda za su baka dama ka iya coming with maybe ka iya mai da text into voice ko kuma voice into text. Da su ne wa'annan. Akwai a lot of services wanda za su taimaka maka iya build application cikin ɗan ƙaramin lokaci. So kuma wannan all these things are some are fully managed AWS services a cikin suna. So wannan shine AWS services ɗin da muke magana. So abinda kuma muke so ƙara maimaita muku, wannan services ɗin based on your region. In wani region kake, you might not have all the services existing on some particular regions. So this is very important to take note on that. Sannan sai kuma nan wajen duk za ku iya ganin ga environment ɗin nan yana take. So wannan shine AWS services in a nutshell. So mun gode, ku tare mu gaba domin mu gane abin da za a yi.